Babban kwamandan sojojin ƙasar Iran ya sanar a ranar Asabar zai ci gaba da sarrafa iko a wato Strait Hormuz, wannan ruwan na Strait Hormuz, sakamakon cewa yadda suka zauna suka tattauna na yarjejeniya tsakaninsu da Amurka, wadda kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump abinda aka tattauna daban, abinda ya je yake faɗa a duniya daban. Don haka zai ci gaba da sarrafa wannan ruwan na Strait of Hormuz. Lalle lalle iko da waye yana ƙarƙashin su, don haka babu wani abin da zai zo ya hana su na ƙaddamar da duk abin da suka dama akan wannan Strait of Hormuz ɗin. Don haka sun tabbatar da kuma cewa Donald Trump makareci ne babba a duniya, shine makareci da ya fi kowane karya a duniya, saboda abin da suka faɗa daban, abin da zai fito ya dinga faɗa daban. Don haka makareci ne cikakke. Za su ci gaba da sarrafa Strait of Hormuz ɗinsu a yadda suke yi a baya, sannan kuma su ɗauko waɗansu matakai daban-daban wanda za su sa a wannan Strait of Hormuz ɗin. To Allah ya sa mu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun gode.
Babbar magana, shugaban ƙasar Rasha da kuma na China sun saki wata takarda mai kimanin shafi 42, inda a cikin wannan takardar sun yi bayanai da dama, inda ta ƙunshi ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasar ita Rasha da kuma ƙasar China, da kuma ƙara sakin wato wasu bayanai masu matuƙar mahimmanci wanda suka yi kira da kawo ƙarshen mulkin wato Amurka da take a duniya na unipolar system, inda ƙasar Amerika take ainihin tankwara sauran ƙasashe wadda tafi ƙarfi, take zama a kansu ta sa su yi abu dan dole. Shugaban ƙasar Rasha da shi da na China sun fitar da wannan wato ainihin takarda ta haɗin gwiwa, inda suke kira da lalle lalle a kawo ƙarshen wannan unipolar system domin a dawo kan tsarin multipolar system, wanda zai ba kowace ƙasa dama a dama da ita a dukkanin wato wasu harkoki na duniya. Inda a wannan tsari ba da magana wai mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi, a'a, kowace ƙasa za a mu'amalance ta ne da yanayin wato ainihin ta yadda ta mu'amalanci sauran ƙasashen duniya, inda kowace ƙasa za ta samu 'yancin ta harkokinta kai tsaye ba tare da wasu ƙasashe sun zo suna interfering a cikin abubuwansu ba. Inda kuma sun tattauna sosai akan ƙarfafa alaƙa tsakanin wato ita ƙasar Rasha da kuma ƙasar ta China, abubuwan da suka shafi wato harkokin tsaro tsakaninsu sun ƙarfafa wannan, da kuma harkokin kasuwanci. Daman dai ƙasar Rasha da ita da ƙasar China ba wai sabuwar alaƙa ba ce, an zo dai an ƙara jaddada waɗannan, an kuma ƙara wato ainihin shigo da sabbin wasu yarjejeniyoyi da kuma ƙara kira ga wato ainihin kawo ƙarshen unipolar system a wannan duniya. Inda in dai har haka ta kasance, wannan yake nuna ma cewa ƙasar America, maganar gaskiya, maganar superpower na ƙasar America ya zo ƙarshe. Inda abin da zai ƙara tabbatar ma da wannan, ziyarar shi shugaban ƙasar America zuwa wato ƙasar China, akan abubuwan da ya je ya cimma. Dukkanin wasu abubuwa da shi shugaban ƙasar Amerika ya je don su a wannan ƙasar ta China, to ba lalle ba ne cikin kashi 100 ya samu wato ainihin kashi 50 ma na daga ainihin bukatun da ya je da su wannan ƙasa. A yayin da officially buƙata ne wadda ƙasar Amerika ta fito duniya ta sani cewa lalle wannan an cimma tsakanin wato ƙasar Amerika da kuma ƙasar China, ita ce ta harkokin jirage. Hatta manya-manyan wato CEOs na manya-manyan kamfaninnika da shi shugaban ƙasar Amerika ya ibe su ya kai wato ainihin a ƙasar China, to su da dama daga cikinsu kusan ma babu wanda ya haɗu wai zama da shi meeting da shi shugaban ƙasar China. A'a, sun yi dai meeting waɗannan masu kuɗi irin su Elon Musk, su shugaban wato Nvidia da sauransu, waɗannan dai CEOs din sun dai meeting da sauran low level na mutane, amma ba su samu wai ganawa da shi shugaban ƙasar wato China domin su tattauna akan wasu abubuwan da suka shafi kasuwanci ba. Wannan yake nuna ma maganar superpower na ƙasar America yana zuwa ƙasa, ko in ce ya zo ƙarshe. Saboda me? Wannan abubuwan da suke faruwa yake nuna ma lalle ƙasar China za ta yi taking over a matsayin superpower a wannan duniya ba tare da ta yaƙi da kowace ƙasa ba, domin ita babban burinta shine ta kawo wato ainihin bright future, gobe mai kyau ga dukkanin al'ummomin duniya. A shi cewa shugaban ƙasar China kenan, Xi Jinping.
Ko wannan tafiyar da ya yi, Trump ya je a China, ai kaga ya je China ne don ya shawo kan China, saboda China ita ce kusan a Ita da Rasha su ne ƙasashe biyu da suka fi taimakon Iran akan yaƙin da take yi da Isra'ila da Amerika a Gabas ta Tsakiya. Zuwansa China, ai kaga ya je da manufofi. Na ɗaya, China yana so ta taimake shi ta daina bawa ko kuma sayarwa da Iran makamai.
To.
Eh, yana son ai wannan.
Hakan zai yiwu?
Eh, domin abin da yake nufi, idan China ta daina sayarwa da Iran makamai ko ba su makamai, ai kaga Iran za ta shiga cikin wato rashi, shortage kenan, za ta shiga cikin ƙarancin makami. To kaga kenan su kuma sai cin karmanta da yaƙi kenan. Kaga ta samu matsala, ta samu nakasu. Saboda haka yake son China ta daina sayarwa da Iran kuma ta daina ba Iran makamai. Sannan yana son man ma da China take saya daga Iran ta daina saya. Ka gane? Saboda ai idan tana siyan mai, Iran tana samun kuɗin da za ta ci gaba da kera makamai, a ci gaba da yaƙi. Kaga zuwan su China kawai yana so a kare Iran ne strategically kuma economically. Ma'ana strategically ta ɓangaren aikin soja, a daina ba su makami, a daina a sayan musu da makami, sannan kuma economically a daina sayan man su. Eh, ai kamar wani takunkumin yake so ya amfani da China indirectly ya dora Iran. Ita kuma China ai tana tunani. China suna da hankali. China sun san wace ce America. China sun san America magauciyar su ce. Amma duk da haka, da yake shi shugaban China yana da nutsuwa, ya karɓi Trump, ya kuma bashi dukkanin girmamawa. Amma abin da yace, mun ɗauke ku partners, ba rivals ba. Ma'ana ku ba abokan gaban mu ba ne ko abokan gasa, a'a, ku partners ne, ma'ana na harkar kasuwanci.
Abokan
Kuma dan wayo sai ya ɗibi manyan manyan 'yan kasuwar Amurka ya tafi da su, dan ya nuna wa shugaban China cewa fa mu fa mu ne muka fi siyan kayan ku a duniya fiye da kowace ƙasa, kuma ga 'yan kasuwar mu za su zuba jari a China. Saboda ya san China, ita China economic animal ce, ma'ana masu son kasuwanci ne, suna dabarar kasuwanci, suna son kasuwa. Saboda haka sai ya kai wa China manyan 'yan kasuwar America, domin China ta ji daɗin wannan, shi ma ta mara buƙatar da izo nema China, ma'ana ta juya Iran baya. Kuma ka sani China ba suna da investment a Iran na 400 billion dollar, dala biliyan 400 China suna da jari a Iran. Ta yaya China za su ƙyale wannan kwangila mai tsoka, banda manya-manyan investment ɗinsu da suke a cikin Iran na harkar aikin soja da kuma harkar kasuwanci da kuma harkar infrastructure ma? China ba su ƙyale Iran ne? Ba su ƙyale Iran ba. Saboda haka shi dabarun da ya je da su kenan, dabarun kasuwanci, a janye China daga jikin Iran, ya ci gaba da harka da Amurka. Su kuma nan daga sun samu wannan, to sun samu damar da za su ci gaba da farmaka Iran a bayan fage, bayan wannan yarjejeniya da China ta kullu. To shi gaskiya shugaban China dungu'i masa, mutanen da kuke kawo makamai, kuke taimakon Taiwan. Kasan China da Taiwan ba a shiri, ba a shiri China da Taiwan. To Amurka tana kawo Taiwan taimako, taimakon makamai. To kuma ku da kuke kawo wa makociyata taimakon makamai, abokan rigima na, kuma yanzu ku ne za ku zo waje na ku ce ku kuma kuna son in ba ku taimako, ku ne masoyana, in ba ku taimako saboda Iran makiyan ku ce, ni kuma Iran bayan masoyiyata ce.
abokan rigima, Ku ne
Duniya fa yanzu, siyasar duniya fa a fefe ake kasa ta, calculation ne, lissafi ne. China ta yi lissafi, dole ta ci gaba da goyon bayan ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Da haka Trump gaskiya ya koma gida bai ji daɗin da China suka bashi kamar response ba na buƙatar da ije da ita. Saboda haka ya je kamar ya tashi ba nauyi, ya koma a Amurka. Saboda haka ya sake shiga cikin wani yanayi na takumi kuma ma. Ka gane, jin da yake neman wani taimako ko wani goyon ba, sai ga abin ya ci tura. Ka gane ko? Saboda.